Messi baya so ya yi bankwana ya tafi da bashi a duniyar ƙwallon ƙafa. James Rodriguez ya maganta akan Ronaldo, shi kuma Ronaldo ya maganta akan Colombia. Yanzu Harry Kane a tarihi shine mafi yawan cin ƙwallo ga tawagar Ingila a gasar cin kofin duniya. Tasirin da Jude yake nuna cikin tawagar Ingila, hakan na da alaƙa da kyakkyawar tafiya. Ga ɗan wasa mafi tsufa a tarihin gasar cin kofin duniya, wanda ya kasance ya yi wani abu na bajinta, amma kafin nan bari in buɗe wani kundi. Kundin wasannin zagaye na 32, na riga na yi muku bayani a buɗe yadda kowace tawagar ƙasa ta tsallako zuwa wannan mataki. To yanzu ne za a fara, yanzu ne za mu fara ganin wasu alƙaluma, domin tasirinka a group stage wasu lokutan ba sa iya zama abin da za a yanke ma hukunci sai an taho wasannin kora. Daga zagaye na kora, a nan wasu suke fara taka rawa mai kyau, ingancinsu zai fara bayyana tare da irin falsafar da su bujuro da ita cikin duniyar wasanni. To amma a wannan lokacin akwai wasannin da za su fi ɗaukar hankali a zagaye na 32, wanda za su zo da abubuwa na ban mamaki da abubuwan kallon da zai kasance mun maganta a teburin faɗa. Sai dai kada ku taɓa ƙalubalanta hanyar da kowace tawagar ƙasa ta biyo, domin a gasar cin kofin duniya kowa na musamman ne. Abun fahari ga Manchester United, abun duba cikin tawagar 'yan wasa. Ga jerin 'yan wasan Manchester United wanda suka samu damar tsallaka zagaye na 32 a gasar cin kofin duniya. Wasu tamburan ba mamaki ɗan mai daga cikin 'yan wasan Manchester United zai dawo sanye da sarƙar kasancewa World Champion. Wannan ita ce Real Madrid cinye du Pro Max. Kawo yanzu tafiyar 'yan wasan Real Madrid abin duba a gasar cin kofin duniya wani sambarka. Irin wannan tafiyar da suke yi zai zama abin kallo. Ɗaya daga cikin 'yan wasan ba mamaki zai iya dawowa ƙungiyar tare da sarƙar kasancewa World Champion. Mun sani yanzu Real Madrid daga cikin manyan ƙasashe guda biyar da ake harsasan za su iya tafiya da wannan kofi. To kowace tawaga Real Madrid suna da ɗan wasan su. A Sifaniya da an ce ba su da ɗan wasa, amma Baba Perez ya canza lissafin da cefano ɗan wasa Marc Cucurella daga Chelsea. Yanzu ya zama na Real Madrid officially tana da ɗan wasa cikin tawagar Spaniya. Kuma daga farkon fara wannan gasa an yi cece kuce da kace nace a teburin faɗayin kan da ake cewa Real Madrid tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke da mafi ƙarancin 'yan wasa waɗanda aka kira su domin wakiltar ƙasashen shi a gasar cin kofin duniya. Wani abin da zai baku mamaki, cikin manyan ƙungiyoyi guda biyar, Real Madrid ita ce ƙungiyar da take da mafi ƙarancin 'yan wasan da su wakilce ta a gasar cin kofin duniya. Ana ganin hakan na da alaƙa da mummunar rawar da suka taka a kakar da ta gabata ta wasannin gida da kuma yankin Turai. Amma abin ban mamakin shine bayan an fara gasar cin kofin duniya, babu wata ƙungiya a Europe ko kuma duniya wanda 'yan wasanta suke nuna tasirinsu da kuma ingancinsu, gudunmuwarsu a gasar cin kofin duniya cikin tawagar ƙasashe kamar 'yan wasan Real Madrid. Abokan hamayya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyar da take da mafi yawan 'yan wasan da aka kira domin wakilci a ƙasashensu a gasar cin kofin duniya. Sai dai idan muka ɗauko lissafin GA, gudunmuwar ƙwallo, assist ko kuma ci a gasar cin kofin duniya, idan na ce muku ɗaya ku ƙara, zai zama na abin ya zo cece ku ce. 'Yan wasan Barcelona hanyar ziri kake ji. Wasu ma sun ce kadararsu ta euro miliyan 80 wadda suka ce fano daga Newcastle babu wani sauyi da ta samar kawo yanzu, amma ba zan yi wani dogon bayani a ta nan ba. Zuwa yanzu dai Vinicius Junior shi kaɗai ne ɗan wasa ɗaya tilo wanda a wasannin group stage ya lashe duka kyautar man of the match. Sannan kuma Jude Bellingham ya lashe guda biyu daga cikin uku, sai kuma ɗan wasa Kylian Mbappe mai ɗaya da Federico Valverde da ya kasance an kori ƙasarsa, har ma da Arda Güler da ya samar da ƙwallo kuma ya kyautar man of the match guda ɗaya, shi ma an kori ƙasar Turkiya. Amma dai tasirin 'yan wasan Real Madrid zai kasance abin tunawa a gasar cin kofin duniya na 2026. Tasirin tawagar Argentina tare da Lionel Andres Messi Cuccittini. Zuwa wannan lokacin Argentina ta shiga cikin jerin ƙungiyoyin da a gasar cin kofin duniya suka samu nasarar lashe wasanni guda 50. Ma'ana suka winning guda 50 na wasannin gasar cin kofin duniya. Brazil tana cikin tsarin, sannan kuma ku haɗa da tawagar ƙasar German. A wannan lokacin Argentina ta shiga cikin wannan jerin, kuma daman ta shiga cikin jerin ƙungiyoyin da suke da mafi yawan wasanni a World Cup. Yanzu tasirin Lionel Andres Messi na zama abin duba ta inda zan maganta akan wannan idan ya kasance wannan tarihin an kafa tare da ɗan wasan. Haka zalika sun kasance World Champions da gudunmawar Lionel Andres Messi. Idan ku tuna, tun daga wasannin kora, zagaye na sashi da quarter final, semi final zuwa final, duka Messi ya samar da ƙwallo. Sai ya kasance ya kafa tarihi a 2022 gasar cin kofin duniya, shi ya kasance best player. To amma yanzu wane irin biyan bashi nake batu akan Messi, abubuwan da ya kasance bai yi a baya ba, dan shekara 39 yanzu yana yi. Ya samar da ƙwallo a kowane mataki a gasar cin kofin duniya. Ma'ana ya ci a wasan farko, wasa na biyu, na uku, quarter final, semi final, round of 16, round of, duka ya samar da ƙwallo. Sannan kuma ya samu damar ɗaukar kofin. Ya samu damar ɗaukan Golden Ball, ma'ana best player of the tournament. Sannan kuma yanzu Messi abin da yake nema shine Golden Boot na wannan gasa. Kun san me yasa? Lionel Andres Messi yanzu ya nuna tasirin best form ɗinsa, ya nuna ya taka rawa wadda bai taɓa taka ta irin ta a gasar cin kofin duniya ba a wannan lokacin. Domin a wasanni guda ukun farko na wasannin rukuni, group stage kenan, Messi ya samar da ƙwallo shida, wanda hakan yake nuna wannan shine mafi kyawun ɗan wasa Lionel Messi a wasannin group stage na gasar cin kofin duniya. Za mu tsallaka zagaye na 32, wanda ya kasance sabon tsari ne aka kawo shi. Ba mamaki a nan mu sake ganin tasirin Lionel Andres Messi. Ba zan rufe muku kundin ba ba tare da na yi wannan batun ba. Yanzu dan wasa Lionel Andres Messi ya zama na ɗan wasan da a tarihin World Cup shi kaɗai ne wanda ya taɓa samar da ƙwallo a wasanni guda bakwai jere. Sai da ya doka wasanni guda bakwai na World Cup yana cin ƙwallo. Idan ka ɗauko lissafi tun daga World Cup na 2022 zuwa wannan lokacin, za ku ga in sequence wasanni bakwai kenan, da guda ukun da aka yanzu da kuma wasannin knockout stage na wancan lokacin da ya samar da ƙwallo. So yanzu a tarihi Lionel Messi shi kaɗai ne ɗan wasa da in seven consecutive games ya samar da ƙwallo a gasar cin kofin duniya. Shi ɗan wasa Cristiano Ronaldo abin koyi ne, domin ya kasance ɗan wasa na musamman cikin shekaru 41, amma irin taka rawar da yake, maintaining positions yake da guraben da yake tsinta kansa zai kasance abin koyi. Haka ɗan wasa James ya faɗa. Lokacin da na je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fara tarbata, sannan kuma ya gayyace ni gidansa. Na samu girmama daga wajen Ronaldo. Wannan na nuna cewa irin karamci da daratawa wadda 'yan wasan da ya kasance sun taka leda da Cristiano Ronaldo suke samu, ana abokanan taka ledarsa. Sannan shi kuma Cristiano Ronaldo da kalamansa, Colombia ta kasance tawagar ƙasa mai kyau kuma suna da tsari na musamman. Wannan na nuni da cewa Colombian ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka sami yabo daga wajen Cristiano Ronaldo a wannan lokacin a gasar cin kofin duniya. To amma ga mafi tsufan ɗan wasa wanda yake da mafi yawan shekaru a tarihin gasar cin kofin duniya wanda ya assist. A wasan Croatia na jiya ya samar da taimako wajen cin ƙwallo. Hakan ya kasance ya ba shi damar kafa wannan tarihi na kasancewa ɗan wasa mafi tsufa wanda ya samar da taimako wajen cin ƙwallo a gasar cin kofin duniya. Yanzu ɗan wasa Harry Kane shine all time top scorer a gasar cin kofin duniya ga Ingila. Ya zarce tsohon ɗan wasan Ingila Gary Lineker. Da ƙwallayen Harry Kane guda 11, yanzu shine ɗan wasa mafi yawan samar da ƙwallo ga tawagar Ingila a gasar cin kofin duniya. So amma Jude Bellingham ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke taimakawa Ingila a wannan lokacin a gasar cin kofin duniya. Kuma ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan tsakiyar da suke tashi a wannan lokacin a gasar cin kofin duniya. Yana ɗaya daga cikin 'yan wasan tsakiyar da suke da mafi yawan kyauta kawo yanzu a World Cup. Yana da man of the match guda biyu da kuma ƙwallonsa guda biyu. Ya shiga cikin jerin 'yan wasa na tarihi ga Ingila mafi ƙarancin shekaru wanda suka samu musu da ƙwallo a gasar cin kofin duniya. Sannan ya shiga ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa mafi ƙarancin shekaru ga Ingila wanda suka samu musu da ƙwallo a manyan gasanni irin su Euro, World Cup da dai sauransu. Wannan zai kasance irin kyakkyawar rawar da ɗan wasan yake takawa kawo yanzu a gasar cin kofin duniya da tafiyar Thomas Tuchel. Za mu jira mu gani daga round of 32 zuwa zagaye na 16, akwai abin kallo. To amma kafin ku samu abin kallon, sai ya kasance na baku abin duba. Ku je ku sauke wannan application mai suna For Sure Data domin samun data mai inganci. Haka zalika za ku iya samun damar sauƙin sauke wannan software daga comment section nawa. Idan ka duba za ka ga na ajiye link na wannan software, wanda kai tsaye kana danna link ɗin zai kai ka zuwa App Store domin sauke wannan software. Ga masu bibiyan mu a YouTube da Facebook har ma da IG. Wa 'yan TikTok, sai ya kasance kun amfana da zuwa Play Store, ku je wajen search sai ku rubuta For Sure Data, sai ku amfana da samun data daga For Sure Data. Akwai wani bidiyo na musamman da zan sa bayan wannan dangane da zagaye na 32 da tafiyar wasu ƙasashen a gasar cin kofin duniya. Sai an jima.